ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا.
آمين.
وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه.
آمين.
وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam.
Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis, wanda yau ita ce ranar shida ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446, wanda yau ita ce ranar 6 ga watan uku shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yaddarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani na wannan shekara da yake gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, jiya dai mun tsaya ne aya ta 89. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi aya ta 90 daidai, faɗin Allah ta'ala: innal ladhina kafaru ba'da imanihim.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا من بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا.
Innal ladhina
ثم إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به. أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين.
Barakallahu fik. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan aya ta 89 mun ji yadda Allah ta'ala ya yi bayani akan wato ya za a yi Allah ya shiryar da waɗanda suka yi wa Allah tawaye, suna kan shiriya suka sauka suka koma kan ɓata. So wannan mun ji yadda za su ƙare. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga ridda da kuma abin da ya shafi komawa cikin kafirci bayan da an yi imani. To, za mu tashi kai tsaye ne aya ta 90 daidai. Kafin mu ci gaba, ila da yawan kuna san kun gani, a yau ma dai safiyan nan mun tashi da babban rashi a wannan ƙasa tamu Najeriya. An yi rashin babban malami, Fadilatu Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Wannan dattijo yana cikin ɗaiɗaikun mutane da suka yaɗa sunna a Najeriya. Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, bayan karantarwa da aka yi, An shiga an fita, duk wata wahala da aka sha wannan sunna ta kafu, to dai suna da hannu a ciki. To yau dai rayuwa ta zo ƙarshe, Allah ya karɓi abunsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa.
Amin.
Wannan dattijo da ake masa laƙabi da sa'i ko na sunna na ƙasa, muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa.
Sa'i na Amin.
Allah ya yafe masa. Allah ya masa rahama. Muna roƙon Allah ya ji kan Fadilatu Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Allah ya albarkaci zuri'arsa.
Amin.
Mu da muka rage da sauran numfashi, muna roƙon Allah ta'ala ya azurta mu da cikawa da imani. To ƴan uwa, kai tsaye zuwa ga karatu, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa innal ladhina kafaru ba'da imanihim, lallai waɗanda suka kafirce bayan da sun yi imani, sun mazdadu kufran, sannan suka doge bayan sun kafirta, sai kuma suka doge suka ci gaba akan kafircin, shine sun mazdadu kufran, lan tuqbala taubatuhum. Allah ya ce Allah ba za a taba karɓan tubansu ba, wa ulaika humud dallun, waɗannan su ne batattu. Idan Allah ya ce ba zai taɓa karɓa ba, lan, to bai taɓa karɓa. To amma sauƙin da ake samu idan Allah ya kawo istithna'i, ya kawo togaciya, shi kuke ce mai exception ko? Togaciya, sai dai an fahimta ko wanda ya kaza, kaga har yanzu akwai me, akwai ƙofa kenan, akwai buri, ana sa rai ko. To Allah ta'ala ya ce wa ulaika humud dallun. Innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun, lalle waɗanda suka fanɗare wa Allah suka kafirta har suka mutu kuma suna nan a kafiran ba su dawo ba, sun kafirta kuma suka ci gaba da kafirci har mutuwa ta same su suna kan kafirci, shine wa hum kuffarun. Allah ta'ala ya ce falan yuqbala min ahadihim mil al-ardi dhahaban walau iftada bihi. Allah ba zai taɓa karɓa daga ɗayansu ba cikun ƙasa ko yawan duniya, yawan ƙasar duniya na zinari. Da za su ba da yawan rairayin duniya na zinari, Allah ba zai karɓa ba. Ai mun ga wannan ƙasa da muke takawa ko? Tana da yawa ko ba ta da yawa?
Tana da yawa.
Tana da yawa ko? Da za su ɗebi zinari irin yawan wannan ƙasa su bayan ranar lahira don su fanshi kansu a wurin Allah, Allah ta'ala ya ce ba za a karɓa ba. Allah ba zai karɓa ba. Sai ce ula'ika lahum azabun alim, waɗannan su ne suke da azaba mai raɗaɗi a wurin Allah ranar tashin alƙiyama. Wa ma lahum min nasirin, kuma ba su da mataimaki a ranar alƙiyama ɗin. Idan Allah ya ce baka da mataimaki, baka da madafa, baka da wani abin da zai tsaya maka, Allah ya tsare mu. Wannan aya mai za ta karantar da mu? Abinda ayan nan za ta karantar da mu, wato la tuqbalu tawbatal kafiri inda al-mauti wala fidyatahu yawm al-qiyama. Allah ta'ala ba zai karɓi tuban kafiri ba a lokacin da ya zo mutuwa. Idan kuma ya mutu da kafircin, to Allah ba zai karɓi fansa daga wurinsa ba, ba za a karɓi wani dukiya a wurinsa don a ƙyale shi ba. Jama'a muna ganewa? Duk wanda yake da gyara ya gyara nan duniya. A nan duniya idan aka yi jarabawa ka faɗi, akwai abin da ake kira receipting. Haka ne? Wai ka sake zama kenan ka yi me? An baka wata dama ka maimaita ko za ka ci ko? Wallahi banda filin alkiyama. Akwai waɗanda za su roƙi Allah ya ba su sakan ɗaya su dawo duniya, su samu a cikin wannan sakan su faɗi wata kalma da za su ƙara nauyin mizaninsu a wurin Allah, amma ba dama. Amma yanzu mu an ba mu dama ga ta nan ko? Kai ka ce ba dama aka ba mu ba. Ga mu dai zaune a kwana, a wuni, a yi dare, a yini, ba mu amfana da daren, ba mu amfana da yinin, sai ɗaiɗaya daga cikinmu waɗanda Allah ya sa musu lafiyayyen hankali. Muna ganewa? Ɗaiɗaya, amma ba kowa ba. Allah ka sa muna cikin ɗaiɗayan nan. Allah ta'ala ya faɗi cikin wannan aya mutawa'idan wa muhaddidan. Allah yana mai alƙawurantawa Sannan yana mai yin kashedi ga waye? Liman kafara ba da imanihi. A wannan aya Allah yana yin kashedi ga wanda ya kafirce bayan da ya yi imani. Sun masda da kufran, sannan ya ƙara kafirci akan kafircinsa, ai istamarra alaihi ilal mamati, ya ci gaba akan kafircin har mutuwa ta same shi, yana nan dai kan kafircin bai bari ba. Yana kafirci, yana kafirci, yana kafirci har mutuwa ta same shi akan kafircin bai bari ba, yana nan yana ta yi, istamarra alaihi, yana ci gaba hatta al-mamat. Wa mukhbiran bi annahum lan tuqbala lahum tawbatun inda al-maut ko inda mamatihim. Allah ya ba da labari ba zai taɓa karɓan tubansu ba a lokacin mutuwa. Idan mutum ya ƙi imani da Allah sai da ya zo mutuwa sai ya ce bari ya tuba, to zai yi tuba ne irin na Fir'auna. Fir'auna bai tuba ba a wurin mutuwa? Ya tuba. Falamma adrakahu al-gharq sai ya ce me?
Hatta idza jaa
Hatta idza adrakahu al-gharq.
Hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi Qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il wa ana minal mu'minin.
Eh. Sai ce Wa ana minal muslimin ko?
Wa ana minal muslimin.
Al'ana
Al'ana qad asayta qablu wa kunta minal mufsidin.
Al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin.
Al'ana wa qad asayta qablu wa kunta minal mufsidin.
Al-yawma nunajjika.
Falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun.
A wannan ayoyi Allah ya ba mu labarin Fir'auna. Fir'auna ba yadda Annabi Musa bai yi da shi ba. Ba ta inda Annabi Musa bai kullo Fir'auna ba. Jarabawa iri-iri Allah ya wa Fir'auna. Yau a turo mai jini, gobe a turo mai kwaɗi, jibi a turo masa kaza. Duk lokacin da Allah ya turo wa Fir'auna bala'i, Fir'auna ya kasa maganin wannan bala'in, sai ya nemi taimakon Annabi Musa. Ya ce a roƙi Allah, idan Allah ya janye wannan kwaɗi, to zan baka mutanenka ku tafi. Amma a yi Fir'auna ya saba. Haka aka yi ta yi. Har dai daga ƙarshe Annabi Musa da Annabi Haruna suka yi wa mutanen Fir'auna wata addu'a. Cewa waɗannan ba za su taɓa yin imani ba, don haka ya Allah kai maganin su. To sai da aka ce Allah ta ce ku je ku jira. Mun karɓi addu'a ku, amma ku je ku jira, hukunci namu ne. Kun roƙi Allah ya halakar da su, kuma Allah ya karɓa zai halakar da su. Amma shi Allah ba a gaya mai lokacin da zai yi da kuma ranar da zai yi. An lura? Yanzu dai ya karɓa kuma ya ce zai yi. To aje a jira. Shikenan. Aka je aka jira, wasu malamai suka ce shekara 40. Amma alƙawarin Allah ko mun tsawo sai ya me? Sai ya zo. Ana nan da alƙawarin Allah ya zo ya tashi halakar da Fir'auna, sai da Allah ya rabo Fir'auna da gidansa da kujerar mulkin sai fito da shi waje. Shi da kansa ya ɗebo runduna aka biyo Annabi Musa. Aka zo aka faɗa kogi da aka faɗa, duk mun san wannan kissa, ba sabuwa bace. Allah ya ce falamma adraka hulgaraq. A lokacin da halaka ta samu Fir'auna, nutsewa ta same shi, teku ya haɗe. Qala sai ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'il. Eh, ya ce ni ma daga yau na yi imani lallai ba abin bauta bisa cancanta sai Allah nan wanda banu Isra'ila suka yi imani da shi. Wannan fitsararren fa shi jiya yake cewa shi Allah ne? Allah ma ya ce shine babba, in ma akwai wani Allah ya ce ana rabbukumul a'la. Ni ne babban. Kai mutum in ya samu dama, kai dan adam in ya samu dama In ma akwai Allah to ni ne babba, shi wancan ƙarami ne. Kuma Allah yana kallon shi saboda haƙurin Allah.
Allahu akbar.
Ya ci gaba da yi. Wata rana yawa Annabi Musa wulaƙanci. Amma ana khairun min hadha alladhi huwa mahin.
Ana kadu bai.
Yace kai 'yan majalisa ku duba mun. Ni na fa alheri, na fi kuɗi da mulki da matsayi ko wannan wulaƙantaccen. Kai malam, annabawa sun sha bakan magana. A wai dan kana malami yau an zage ka to sai me? Ga annabi an zaga, annabin ma manzo, manzon ma ulul azmi. Annabi Musa ya ce ku kalle ku gani, am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin. Ni da wannan wulakantaccen wayafi wanda ma wala yakadu yubin, har gori ya masa. Ko magana ma bai iya furtawa ba, in yana furta magana ba a ganewa. Annabi Musa ya bai wulakanci. Wani wuri ya ce kai ya jama'a na ku duba mun, alaysa li mulku Misra, ba ni nake mulkin ƙasar Misra ba, wa hadhihi al-anharu, wannan kogin da ka gani tekun nan tajari min tahti, iko na ne fa. In nace kogin nan ya tsaya zai tsaya, in nace ci gaba da tafiya zai ci gaba da tafiya. Kai malam, Allah da haƙuri yake. Duk wanda kaga Allah ya damƙe shi ko ba yau ya fara ba, ya daɗe yana shegantaka, ba yau ya fara ba. Fir'auna ya abin da yayi, amma da yanzu halaka ta zo sai ya ce amantu, to ni ba fa yanzu na fasa. Ya ce ya fasa girman, ya fasa allantakan, yanzu ya dawo ƙasa warwas, ya yi imani da ubangijin nan dai da mutanen Annabi Musa suka yi imani da shi. In ma ba a gane jawabinsa bai cewa ana minal muslimina, ya ce ina nufin ba na shiga cikin musulmi, ni ma daga yanzu musulmi ne. Fir'auna musulmi. Shine Allah ya ce al'ana, yanzu wanda ka saba da ka sassaba, wa kunta minal mufsidina, ka kasance cikin mabarnata masu yi wa Allah abin da suka ga dama.
Qad asayta.
Shine Allah ya ce fal yawma nunajjika bi badanika, yau za mu kuɓutar da kai da gangan jikinka. Menene muka ɗauko na sako a wannan kissa? Allah baya karɓan tuban wanda sai da ta ƙure ya tuba. Ko ba haka ba? Ya riga ya kai ƙarshe. Kai ƙararrama Allah ya faɗi haka. Walaysat at-taubatu lil ladhina ya'maluna sayyi'ati.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار.
Allah ta'ala ya ce walaysat at-taubatu, sannan ba a kasa raban tuba an baiwa waɗanda ya'maluna sayyi'ati, suke aikata sabo, suke aikata abin da suka ga dama, suna wa Allah laifuffuka daban-daban. To cikin tuba banda su. Eh ƙwarai kuwa, bari mu je dai gaba. Yake cewa hatta idza hadara ahaduhumul maut, waɗanda za su yi ta sabo su ki bari har sai mutuwa ta zo waɗansu, komai nashi ya ƙare, an tabbatar dai mutuwa zai yi. Ko ba haka ba?
Qala inni tubtu al'an.
Kowa ya tabbatar alamun mutuwa sun tabbata, don ana gane alamun mutuwa. Eh, ba yanzu yara matasa ba abin da suka sani, amma duk wanda yake da shekara 50 zuwa sama to yana da wasu abu da yake gane ilimin muka na gane alamun mutuwa. Ko da mutum ne bai da lafiya, sai dai ba wanda zai buɗe baki ce wannan mutuwa zai, amma shi ya san wanda ya kawo haka, to sai dai a yi haƙuri. Ka tambayi dattawa za su baka wannan ilimin. Da ka ga wannan ka san cewa to wannan sai dai a yi haƙuri, ya riga ya zo mai wani irin yanayi. Duk wanda ke da shekaru ai da an san haka ko? Da ba wani likita da ya zo ya tsaya ko ya san wannan ya mutu. Yawwa, mu da muna da civilization tuntuni. Yawwa, ba gida dawa ba ne. Da an zo an san wannan ya cika. Muna da hanyoyi. Wato yaya turawa suka same mu? Muna da majema, muna da masaka, muna da duk ba mu da su? Muna da kotu, muna da alƙali, duk muna da shi. A kawai ana sha'awa a yaƙe mu ne kawai aka yaƙe mu. Amma mu ba a same mu da ƙauyanci ba, inyamurai aka samu tsirara, Ibo ba wando, haka suke yawo da doba. Nan 1935 zuwa 1940 zuwa 1950 duk haka aka same su. Kowa ba wando. Amma mu arewa Sama da shekara 1300 akwai musulunci a Borno. Yasa ko Shehu Dan Fodiyo bai yaƙi Borno ba. An gane ai? Yawwa. Ko Shehu Usman bai yaƙi Borno ba, sai dai ya ba da tuta aka tattauna, tunda dama addinin ake so a haɗu a yi tare. Kawai ya ba da tuta aka gaba. Amma ba a yi yaƙin ba. So ko da aka zo mu Turawa suka zo kwanan nan, ɗan shekaran jiyan nan ko jiya, ya suka same mu? Eh? Muna da likitoci, muna da masu yin ƙaho, ɓangare ne har gobe ƙaho magani ne. Dan ne yana ganin likita yanzu medical doctor yana zuwa ana mai ƙaho. Wani lokaci ma ɗalibanmu muke sa su yi musu ƙaho. Ko medical doctor ne. An lura? Saboda ƙaho magani ne daga a asibitin manzon Allah.
Sallallahu.
Mun lura? Kuma har duniya ta tashi ƙaho magani. So muna da magunguna wanda ya samu ya tsotsi wayewarsa daga Islama, to ba a ce masa ba kawai. An same mu da makera, masaka, majema, sai me ma'abin nan kwata ko kace mayanka, duk muna da su. Muna da tsarin gwamnati, akwai kotu, akwai alƙalai, ba abin da ba mu da shi. Abin da lokacin aka samu da raunin ilimin boko da aka zo da shi, da sai a ba mu bokon a yi gaba. Amma da yake so ake a tumɓuke gwamnatin mu ta la ilaha illallahu, a kafa wannan kafircin demokradiyya. Kuma haka aka yaƙi abin, aka cire wancan musuluncin, aka kafa wannan kafircin wanda ga dai yau muna shan wahalarsa. Duniya ba mu ji daɗinta ba, kuma in mutum bai sa a ba lahira ba daɗinta zai ji ba. Sai dai Allah ya tsare shi. Ana ganewa da gangan suka yaƙe mu suka yi wannan. Wannan abu ne waƙi'i. Duk me nake so in kawo mana, iyayenmu suna da ilimin da suke gane abubuwa ko kafin zuwan zamani. Amma yanzu a babi na abin nan, wato kullum musulunci ya taqabbalu alwaqi', shi musulunci yana karɓan abin da ya zo a zamani kuma baya faɗa da zamani. An lura? A shi musulunci idan yana da sanin wannan, sai ka zo da wani ƙarin sani naka, sai kuma ya karɓa ya haɗa. In dai abin bai ci karo da musuluncin ba, sai ya karɓa ya haɗa. Yanzu Allah ya kawo mu ilimin zamani, akwai na'urori da ake gane mutum ya mutu ko bai mutu ba, ko kuma yana gab da me da mutuwa, duk ba ana ganewa ba. To shawarar da muke badawa, ko da mutum ya rasu a gida, a yi haƙuri a kira likitoci su tabbatar. Saboda menene? Ilimi ne. Ana ganewa? Kwanan baya can shekara kamar ɗaya biyu mun ɗauki wani bawan Allah a mota ba lafiya, makwabcinmu ne. Muna tafiya ba a yi nisa ba Allah ya masa cika. Ana mota. To na ga yana hannun 'ya'yansa da mutane, in ka ce a koma ko wani abu ba lalle ba ne al'umma ta fahimta. Sai ai wannan kamar ya cika, na ce a ko bari mu je asibiti. Aka je asibiti aka kira likita da kansa yana auna ya ce a wannan ya riga mu gidan gaskiya. Muna ganewa? So kaga su suna da wasu na'ura da ake aunawa a gane mutum ya mai ya rasu. Yanzu muna magana dai kan abu biyu jama'a, kar ku manta. Mutuwa da kuma alamomin mai mutuwa. Idan mutum alamomin mutuwa suka tabbata gare shi, shine walaysat at-taubatu lil ladzina ya'maluna sayyi'ati. Babu tuba akan waɗanda suke aikata sabo hatta idza hadara ahaduhumul maut. Mutum ya ki bari har sai mutuwa ta zo wa ɗayan su dab.
Qala
Qala sai ya ce inni tubtu al'ana. Yanzu dai kan na tuba. Bayan ya gama tsula tsiya tun yana matashi, duk wata shegantaka ya gama yi, sai ce inni tubtu al'ana. Wannan tuba ban da shi.
الذي
Sannan walal ladhina yamutuna wa hum kufar. Allah baya karɓan tuban wanda suka mutu suna kafirai, da kuma waɗanda suka ƙi tuba sai da suka zo gab da mutuwa. Shine hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah azza wa jalla yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugargir. Lallai Allah mai girma da ɗaukaka yana karɓan tuban bawa matuƙar bawan bai kai gargara ba. Sai Bahaushe ce gargara, ma lam yugargir, matuƙar bai kai mai ba gargara. Mai gargara? Falamma idza balagatil hulqum wa
فلما إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون.
wa antum wa nahnu falawla in kuntum ghayra madinin.
فلولا إن كنتم غير مدينين.
ترجعونها إن كنتم صادقين.
A wannan aya Allah ta'ala yake cewa falaula idza balagatil hulqum. Allah ya ce ku ban labari ya kuke ganin al'amarin ku zai kasance idan rayuwa ta zo daidai makogwaro. An zaro rai daga kafa, an bari mamaci ya huta. Domin annabi da kansa ya ce ciran rai, fitar rai, annabi ya ce akwai ɗaci, akwai wahala. Annabi da kansa fa ana ɗaukar ransa amma ana jika tsumma ana ɗora masa a ƙirji. Annabi yana cewa inna lil mauti la sakarat. Annabi yana gaya wa sahabbai yana cewa kai, mutuwa akwai tsananin ɗaci. Bai taɓa jin wani abu mai ɗacin mutuwa ba. Ɗaci. Annabi Muhammad Annabi yana cewa mutuwa akwai magagi a cikinta.
sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa idan an ciro rai sai a zo ƙwauri, a zo idan sawu, a huta. Wannan mumini fa, mai imani fa, amma shine ake yin wannan turka-turka. Idan aka sake ɗauko rai sai a zo gwiwa, sai a bar shi ya huta. A lokacin in ka taɓa can ƙasan inda ran ya riga ya fita, zaka ji sanyin sama daban ne. Komai ya tsaya, jijiya ta tsaya, bai da wani zafi. Sai a sake ɗauko ran sai a kawo shi ƙugu, sai a bari ya huta. Sai a sake ɗauko rai sai a kawo shi ƙirjinsa, sai a bar shi ya huta. Shine za a ga numfashi ɗaya ɗaya, ɗaya ɗaya, ɗaya ɗaya. Sai a sake ɗauko ransa, sai a kawo mashi daidai maƙogwaro, sai a sake cewa a bar shi ya huta. Shine za a ga mutum a lokacin yana matsananin buƙatar ruwa, ya samu ko ƙotar ruwa ya sha. Fitar rai, fitar rai, dan dai ba wanda ya zo bare ba mu labari, da kowa ya shiga hankalinsa. Da mutum da zai dawo ya gaya mana yadda aka kare, malam wani kila bacci bai kare, bai kare. To daga nan idan aka ɗauki ran bawa, wani sai kaga idanu ya bi da kallo, baki ya buɗe. To duk wanda ya kalla ya san wannan ya me ya koma ga Allah. To shine Allah ya ce falamma idza balagatil hulqum. Ku bani labari lokacin da aka tattaro rai ya zo bakin makogoro ya tsaya. Allah ya ce wa antum hina idhin tanzurun. A lokacin kuna kewaye, dan uwanku ne, babanku ne, yayanku ne, ƙaninku ne, ɗanku ne, ga likita tsaye. Likita yana tsaye ko likitoci suna tsaye, matarsa na wurin, ‘ya'yansa na wurin, danginsa na wurin, duk masoyansa suna kewaye. Wa antum hina idhin tanzurun. Allah ya ce kuna kallo, ku kallo kuke yi. Allah ya ce mu aiki muke yi a kansa. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum. Allah ya ce mun fi ku kusa da shi, ma'aikatanmu suna nan suna aiki a tare da shi. Mala'ikan abinci ya mai sallama, wane eh ni ne wanda nake tsaye kan abincin da kake ci, daɗinsa, yawansa, kula da shi, duk abin da kake ci ɓangare na ne. Na gama zaga duniya, duk abincin da Allah ya ɗeba maka ya ƙare, don haka ina ma sallama, baka sake cin ko loma ɗaya daga yau, sai mun haɗu a Darussalam. Sai ya tafi abinsa. Haka mala'ikan ruwa, haka na ɓangare ka za su yi ta mai sallama. Idan na Allah ne yana ganin mala'iku farare kyawawa, a lokacin ya fita sabgar ku, ba ta ku yake ba, ku kuke ta shi, amma shi ya sallame ku. Wa antum hina idhin tanzurun. Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi minkum. Allah ya ce mun fi ku kusa da shi, sai dai mun sha makance ba ku gani, walakin la tubsirun. Allah ya ce ba ku gani ne. Shi yasa can cikin ayoyin ƙarshe Allah ya ce duk wannan halin da mamacin naku ya shiga, ransa ana ɗauka, sai ce tarji'una ha in kuntum sadiqin. A samu wani ya iya dawo masa da ran in kuna da gaskiya. Likita baya iyawa, an kura likitancinsa daga yau, ɗan karatunsa an zo ƙarshe, yanzu mai karatu ya karɓi karatu, ɗan abin da ya sani an wuce. A to so nawa likitan ya mutu? So nawa? Al-Khalifatul Ma'mun, ɗaya daga cikin manyan kalifofi, wanda yana daga cikin wanda suka yi mulki na super power lokacin da musulmi mu ne super power. Da baya da lafiya aka kawo mai likitoci daban-daban, ga likitan idanu, ga na kunne, ga na ƙirji, ga na ciki, ɓangare mutakhassisun, wayanda suke da likitocin ma masu ƙwarewa ɓangare-ɓangare. Yau dai ana so sai an ga abin da ke damun sarkin musulmi. Sai ce to duk a dakatar da su daga aiki, su tsaya, kowa ya tsaya, yana da magana. Shine yake gaya musu wannan magana, ya ce inna tabiba bi tibbihi wa dawa'ihi la yastati'u difa'a mautin qad ata. Ma lit tabibi yamutu bid-da'i alladhi Qad kana abra'a mithluhu fi ma madha. Mata al-mudawa wal mudawi wallazi jalaba ad-dawa aw ba'ahu wa man ishtara. Yace inna tabiba, kaga likita, kaga mai magani, bi tibbihi wa dawa'ihi, da shi da iliminsa na likitanci da maganinsa, la yastati'u difa'a mautin qad ata, ba sa iya tunkuɗa mutuwar da ta riga ta halatto, ta riga ta zo, ita kawai za a yi. La yastati'u difa'a mautin qad ata. Yace mali tabibi, me ya sanya ake samun likita ya mutu bidda'i alladhi qad kana abra'a mithluhu fi ma madha? Me yasa likita yake mutuwa da ciwon da ya taba warkar da shi? Ya taba yin maganin kansa, kansa ta kashe shi. Ya yi maganin malaria, malaria ta kashe shi. Ya yi maganin ulcer, ulcer ta kashe shi. Me yasa likita yake mutuwa da irin ciwon da ya taɓa yi wa wani maganin sa fi ma maza? Sai ce to abin da nake so likitoci ku sani, matal mudawa wal mudawi. Wanda ake wa magani ya taɓa mutuwa mun gani, wanda ke mashi maganin shi ma ya bi shi ya mutu. Ya ce wallazi jalabar dawa, da wanda ya importin magani ya kawo shi, ya je ya ɗauko shi ya kawo, mun taɓa ganin shi ma ya mutu. Au ba'ahu, mai sai da magani an ga mai kemis ya mutu, ko mai pharmacy. Wa manishtara, kai wanda ya sai maganin ya sha, da shi da maganin duk ya mutu. Allah shi yasa ya ce kullu nafsin za'iqa.
كل نفس ذائقة الموت.
Wa inna ma tu
وإنما توفون أجوركم يوم القيامة.
Wa man zuhziha
فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز.
Wal hayatu
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Akwai faɗin Allah ta'ala kullu nafsin za'iqatul mauti wa nabluukum bisharri wal khairi.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا يرجعون.
To mu je wa ilaina turja'un. Kullu nafsin za'iqatul mauti thumma
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Waɗannan ayoyin sun tabbatar da kowa sai ya mutu, kuma duk magana ɗaya Allah ke maimaitawa, sai dai abin da ya biyo bayan ayoyin shine abin lura. Menene abin lura? Wanda ya samu Allah ya tsame shi daga wuta ya shigar da shi aljanna, wannan fa shi ya rabauta.
Kwarai.
To wannan ya kamata mu tsaya mu yi aiki akai, ba mutuwar ba fa, ma ba'adal mauti, abin da zai zo bayan me? Bayan mutuwa. Wani shiri kai? Alhali an ce wa laysa lil mar'i darun fil akhirati illa allati qabla al mauti yabniha. Mutum ba ya da gida a lahira sai wanda ya gina kafin mutuwa. Fa in banaha bi khairin, in ya gina gidan da alheri, aba maskanuhu, gida yayi daɗi. Wa in banaha bi sharri, in ya gina da sharri fa khaba mubniha, wanda ya gina gidan ya tabi.
Subhanallah.
Eh, wannan mutuwa, ka gama tsalle-tsallenka, ka gama guje-gujenka, ba inda kake da dubara. Zaman nan da nake yi, idan Allah ya ce yana buƙata ta, wannan kujerar ban tashi kanta.
Kwarai.
A inda kuke zaune, duk wanda Allah ya ce yana buƙata, a inda yake nan bai tashi. Ba wai mutuwa tana kusa da wanda yake jirgin sama ba ne, ko wanda yake mota ba, ko wanda ya shiga jirgin ruwa. A'a, kowa kusa yake da mutuwa gab, sai dai bai sani ba ne. Allah ya ɓoye mana ajali. Wani lokaci za mu je samina a ƙasar Saudiya, ana wa limamai samina lokaci bayan lokaci. Sai muka tashi a Kano, a lokacin akwai malamai da dama daga jihar Zamfara, kamar za su je ƙasa mai tsarki yin addu'a. Sai aka haɗa mu jirgi guda. Sai Allah ya haɗa ni da wani mutum ba Zamfare, mutumin Zamfara, wani malami, mutumin kirki mai kyakkyawan mu'amala, mutumin Zamfara ne. Shi bai taɓa zuwa ba. Ya ce, malam, ka taɓa zuwa ne in nika samun ilimi a wurinka? Ya ce, mu shiga bata malam, ni da kai duk ɗaya, ni ma ban taɓa zuwa ba, wannan ne karon farko. Sai ce, to inda ni ban sani ba, kai baka sani ba, yanzu mu ci gaba da taimakawa juna. Haka muka ci gaba da yi. Da aka ba mu wurin zama a jirgi, sai aka ba mu wuri ɗaya. Yana zaune gefen window, ina nan gefensa.
Muna zaune ya ce yanzu gabata malam sama za mu yi? Na ce ai duk wanda ya shigo nan ya zauna maganar sama ake yi. Ce to wato dai duka dai bai natsu ba. Ya ce to Allah ya sa mu tashi a sa'a. Na ce yauwa malam amin amin, a yi addu'a. Ana zaune sai jirgi irin cilla wannan ta gudu zai tashi. Haba ai ko riko ne yake to yana yi. Ai ko sai jirgi ya rabu da ƙasa. Kuma gashi daidai window yana leƙawa. Tun ana ganin 'yan gidaje, ana ganin 'yan alamun wurare, aka daina ganin komai sai hazo. Ya juyo ce gaba ta malam, yanzu fa sai yadda Allah ya da mu. To saboda ya riga ya shiga wani yanayin da ya ce sai yadda Allah ya da mu. Sai da ce mu shiga bata malam gaskiya ne. Sai yadda Allah ya da mu a can ƙasan ma duk sai yadda Allah ya da mu. Sai ya ce kuma gaskiya ne. Kaga a nan kila tunanin da ya zo wannan dattijo yana ganin cewa a ƙasa yana da wata dubara, amma a nan saboda dubara ta mi ta ƙare. Alhali lamarin Allah ba haka ba ne, da saman da ƙasa yana wurin wa? Yana wurin Allah. To haka muka yi ta yin abubuwa da dama na annashuwa, muka yi tattauna addini da na ga da yanayin yadda yake sai na ce ga wata mala a ci gaba da tilawa. Sai ce kuma gaskiya ne. Da ya kama karanta alkur'ani sai ya manta har sai da aka zo wajen sauka. Ma da ci alkur'ani ne. Jama'a muna gane wannan ko? Ya ta karanta alkur'ani yana ta tilawa sai hankalinsa ya kwanta, domin karatun alkur'ani ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam a farkon al'amari. Me nake so in kawo mana saƙon da wanda yake ƙasa can da wanda yake sama duk ana hannun wa?
Allah.
Qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
sai ce Allah ta'ala ce ka ba su labari, ka gaya musu ya kai annabi Muhammad.
Sallallahu.
Lalle wannan mutuwa allazi tafirruna minhu, Allah da kanshi ya san muna gudun mutuwa. Yace to wannan mutuwar da kuke gudu fa innahu mulaqikum. Duk yadda kuka shiga sai ya same ku. Ko ina kuka je kai qul law kuntum fi buyutikum la baraza allazina kutiba alaihimul qatl.
قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم.
Shikenan. Sakon ya isa. Allah ya ce ka gaya musu. Wani wuri ya ce aina ma takunu yudrikumul maut.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Allah ya ce ko ina kuke sai mutuwa ta same ku, ko da kuna cikin gini ne wanda aka gina aka mai tsawo aka shafe aka yi katanga, mutuwa sai ta shiga. Walau kuntum fi burujin mushayyada. Ko kuna cikin katanga ne wanda aka ainihin katange aka tsare, ba ruwan mala'ikan mutuwa da tsaronka. Wannan wa'azi ai mun sha shi ko? Mu dai a ƙasar nan sau nawa mutuwa ta shiga gidan shugaban ƙasa ta ɗau shugaban ƙasa? Sau nawa?
Yawa.
A Najeriya an yi ko ba ba? Ta ɗauki na soja, ta ɗau na farin kaya. Mutumin da ya mutu akan mulki ƙasar nan guda nawa ne shugaban ƙasa?
Suna da yawa.
Mutuwa dai ta zo ta me? Ta ɗauka. Gwamna nawa ne yana gwamna mutuwa ta shiga inda yake gwamna ta ɗauke shi? Mutum nawa ne? An yi haka? Jama'a muna ganewa? Allah ya ce ko ina kuke yudrikumul maut, sai mutuwa ta iske ku. Waɗanda Allah ya kaddara za a kashe su ko suna gida sai mutuwar ta iske su. Mutum nawa ne aka harbo bullet ya same shi zaune a gidansa ya kashe shi? An taɓa yi? An taɓa yi da yawa. Mutum nawa ne yana gidansa a zaune jirgin sama ya faɗo masa ya mutu? Ko aka je bam ya kashe su? Nawa aka yi? Allah ya ce duk inda kuke mutuwa sai ta me? Sai ta same ku. Kenan yanzu ba mutuwa bace abin da zaka rakkaza a kai. Me ya kamata hankalinka ya koma a kai? Me ka shirya wa mutuwa? Me ka shirya bayan me? Bayan mutuwa. Ya al'amari na zai zama bayan na mutu? Muna ganewa? Ya lamari na zai kasance bayan na riga na mutu? Wannan shine abin lura. Wani guziri gare ni bayan mutuwa? Wannan shine abin lura. Mafi yawan waɗanda suke satar kuɗin gwamnati suna tarawa, wannan ne karatun da ya ƙwace musu.
Muna ganewa? Mafiya yawa mutum ya ta ɗiban kuɗin da baya iya kashe ɗaya bisa ɗarinsa. In an raba kuɗin 100 bai iya kashe ɗaya. Kawai ya tara wa ‘ya'yansa kuɗi su ci halal, shi kuma ya sha azaba. Abin da yawa kansa kenan. Duk wanda yake tuna mutuwa da abin da zai biyo bayan mutuwa baya sata kuɗi. Muna ganewa? Baya cin abin da ba nashi ba. Allah ka gyara zuciyarmu.
Amin.
Don haka ‘yan uwa, wannan aya da aka ce waɗanda suka ainihin kafircewa Allah bayan sun yi imani sannan suka ƙara kafirci, to ba za a karɓi tubansu ba, wannan su ne ɓatattu. Su ne ɓatattu, Allah ta'ala ba zai karɓi tubansu ba. To shine aka kawo wannan aya aka shaida da ita, hatta idza hadara ahaduhumul maut, har sai mutuwa ta zo wa ɗayansu, sannan ya ce inni tubtu al'ana, aka ce walal ladhina yamutuna wa hum kufar. Walihada, don haka Allah ta'ala ce lan tuqbala tawbatuhum, Allah ce da ɗaya ba za a karɓi tubansu ba, wannan su ne batattu, alkharijuna wato anil manhajil haqq, wanda suka fita daga hanya ta gaskiya ila tariqil ghayy, zuwa ga hanya ta bacewa, wannan ba ruwan Allah da su. Malamai suna cewa wannan aya, kamar da aka samu ruwaya Abdullahi dan Abbas yake cewa wannan aya ta sauka ne anna qauman aslamu thumma irtaddu, wasu mutane ne suka yi imani zamanin manzon Allah, sannan suka yi ridda, thumma aslamu, sai suka sake musulunta, thumma irtaddu, suka sake ridda, na biyu kenan ko? To sun yi na ɗaya an karɓe su, sun ƙara na biyu, sai suka ce fa arsalu ila qaumihim, suka aika wa mutanensu, yas'alunahum, suna tambayar su cewa za mu samu tuba, a tambaya mana manzan Allah, shin akwai tuba akan mu? Sai Allah ya saukar da wannan aya, innal ladhina kafaru ba'da imanihim thumma izdadu kufran lan tuqbala tawbatuhum wa ulaika humud dalun. Sai Allah ya saukar da wannan aya. To sai a gaba Allah ya ƙara ma waccan aya ya ɗora akan ta, ya ci gaba da cewa innal ladhina kafaru wa matu wa hum kufaru, lalle waɗanda suka kafirta suka mutu suna kafirci, falan yuqbala min ahadihim mil al-ardi, wato mil'ul ardi zahaban, Allah ba zai karɓa daga ɗayan su ba cikin bayan ƙasa ko yawan ƙasar da take duniyar nan. Wannan ƙasa ta duniya, ai mun dai ga wannan ƙasa kowa kanta yake gini ko kowa kanta yake noma ko, ƙasar duniya gaba ɗaya a maida ta zinari, ka ɗauka ka ba Allah a matsayin ya ka fanshi kanka, Allah ya ce ba a so. Bare ma a lahira baka da ƙasar, baka da zinarin, wando ma baka da shi, tsaye kake ba komi jikinka, kawai dai ba mai kallon ka ne dan baka burge shi kuma baka bashi haushi, shi ma haka yake.
Ƙwarai.
Yawwa, kai tsirara ni tsirara, ba gori ba kare bin damu, haka za a tashi. Har annabawa kowa zai tashi babu sutura. Manzon mu annabi Muhammad ya ce wa awwalu man yuksa Ibrahim, maji daɗin Allah na kusa da Allah, annabi Ibrahim shine farkon wanda za a bashi wando ya sa.
Sallallahu
Haji matsayin annabi Ibrahim.
Allahu akbar.
Awwalu man yuksa, in ji manzon Allah. Kowa ya tashi gaban Allah. Annabi ya ce innakum mahshuruna, ku ɗin nan za a tashe ku gaban Allah ghurlan, za a tashe ku babu shayi ba kaciya da loba kumba fato-fato, gashi bazar-bazar, komai yana nan ya dawo tsirara, duk wani gashi da yake a hammata ya dawo, na gaba ya dawo, na kai ya dawo. Haka mutum zai tashi gaban Allah a haka. Har ma ummuna Aisha matar manzon Allah ta ce ya Rasulallah, kana nufin ar-rijalu wan nisa ma'an, maza da mata duk wuri ɗaya, yanzuru ba'duhum ila ba'din, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, kowa tsirara. Annabi ya ce ya Aisha, al'amru ashaddu min an yanzura ba'duhum ila ba'din. Habawa ne mutum, abin ya wuce yadda kike zato, wani ya tsaya kallon wani, in kaga ana kallo dama ta bayar. Tsayawa kallo ba, a wanda ya san bala'in da ke gaban shi bai tsaya kallo, ko ba haka ba? A ranar lahira, a nan duniya yanzu da wani abu ya faru za ga wasu rugo da kyamarori ko ana ɗauka ana yin leke-leke, ko dama ta basu, a dama ce lahira ka zo da kyamara, ko ba ka ba, ka zo ka ɗauka za a yi. Ai Allah ta'ala ce duk wanda yake so ya ga abun mamaki, ya ga abun al'ajabi, ya ga abubuwan tashin hankali, ya ga abun da bai taɓa gani ba, ya zo filin alkiyama.
In ka iya aikin jarida, nan ne za ka yi shi in dama ta bari. Amma zai yiwu? Zai yiwu? Ta jarida ake, ta ɗauka ake. Yanzu fa da zaran wani ya samu kuskure, wandansa ya kubce ya faɗi, al'aurarsa ta bayyana, sai wani ya sauri ya ɗauka a bidiyo, sai ya ɗora a Facebook yana cewa update ko menene, breaking news ko update. Wai tsaraicin ɗan uwansa ne. Saboda lalacewar zuciya, ɗan uwanka, ɗan uwanka ɗan adam, sai ka ɗauko tsaraicinsa ka rubuta update, ka ce breaking news. Shi kuma next person, wato wawa na gaba kenan, sai ya sharing. Shi ma sakare na gaba sai ya sharing. Duka wanda suke wannan suna zuba wa kansu mummunan jari. Ko da sun mutu, ranar tashin alkiyama duk inda bidiyon nan ya zaga, da wanda ya uploading ɗinsa ya ɗora shi, da waɗanda suka yi sharing ya yaɗu, gwargwadon yadda ka kalla ka samu zunubi, gwargwadon yadda za a ba su zunubi. Akwai riba?
Babu.
Ba riba ko? Ka kiyayi a ce ga tsaraicin wani, za a ci mutuncin wani ko an ci mutuncin wani, a ɗora a midiya kai sharing. In so samu ne ko kallo ka kai, in dai a sama an rubuta ai wane yayi kaza, kaga cin mutunci ne, yi scrolling kai gaba. A lahira ba ruwanka, ba a kiran ka shaida, ba ruwanka ciki. Wanda ya zo da rigima ɗan kaɗan a filin alkiyama ya huta, wanda ya ɗauko gingime mai rigima kuwa zai ku haɗu da rigima. Kowa gwargwadon abin da ya zo da shi. Amma yau a zamanin nan har jira muke yi aibun wani ya bayyana muna rige-rigen ɗorawa, ba haka muke ba? Duk al'ummar da suke neman ganin tsaraicin wasu, kamar yadda annabi ya ce man tatabba aurata akhihi, duk wanda ke bibiya al'aurar dan uwansa, sai na tona asirin wani, na ga yana yin kwanan mami market, kila yana cin kare ne ko kuma yana shan giya ne, sai na bi shi na ɗauko bidiyo a san yana zuwa mami market yana shan giya. Sai ka bi shi zaka ɗauko dan ka ɗora. Lokacin da ka tafi nemo tsaraicin wani dan ka tona asirin shi, sai Allah ya ce kai kuma ya ma alƙawarin zai tona asirinka, ya tona tsaraicinka, ko da tsakiya cikin iyalinka ne sai ya tozarta ka. Ana ganewa? Akwai mutumin da Allah yake ɗaga masa ƙafa, mutumin da ko ya ga aibin mutane bai yaɗawa, sai ya daɗe yana saɓan Allah, yana yin abubuwa abun ƙyama, sai ya mutu ma ya koma ga Allah ba a san yana yi. Allah ya rufa masa kamar yadda yake rufa bayan Allah. In sai ka zaɓa inda za ka zaɓa, kana cikin 'yan update, 'yan breaking news, ko kana cikin bayan Allah wanda ba sa yaɗa sirrin wasu, a ina za ka shiga? Ana ganewa? Ya rage namu. To Allah ta'ala ya ce waɗanda suka ainihin mutu ainihin akan kafirci. Wannan da aka faɗa cewa wanda suka kafirta suka mutu ko bai ba su ba Allah ba zai karɓa ba. Ai man mata alal kufri, wanda ya mutu akan kafirci, falan yuqbala minhu khairan abada, duk abin da zai yi Allah ba zai karɓa ba, shine ma'anan magana. Ko da ya ba da girman duniyan nan na ainihin zinari, Allah dai baya so. To kaji, shi yasa wata rana aka tambayi manzon mu Annabi Muhammad akan wani bawan Allah da ake ce masa Abdullahi ibn Jada'an, mutumin kirki ne malam a lokacin jahiliya, lokacin ba aiko manzon Allah ba. Kana yuqri dayf, da an yi bako sai a ce ku kai shi gidan Abdullahi bin Jada'an. Shi kawai da an ce bako ne, ba ruwan shi bakon wane ne, zai ce kawai a aje shi a gidansa, ya ci ya sha ya ji daɗi, ya duk abin da ya kamata ya masa. Yanzu Allah ya kama lokacin da ba mu san bako. Ka kira ni a waya, ka kira ni, kar ka faɗo mun. Ba daidai ba ne ka faɗo mutum tun da yanzu an ci gaba. Amma koya kaga mutum ya faɗo maka, wani ai wahala ta koro shi, ka gama bashi abincin da zaka bashi sannan ya gaya maka matsalar da ta kawo shi. Yawwa, dan abincin da zaka bashi ai wannan kasan farko ne, akwai babban buƙata can gaba. Bai gaya maka ba ne sai ya huta. An lura, idan mutum ya kubto ya zo wurinka a matsayin bako sai a karɓe shi. In masallaci ne, ya kamata irin wannan masallacin yana da gidan bako, misali gidan saukan baki, gidan masu musulunta, gidan marayu da sauransu. Sai a aje bako, a bashi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, ana ɗaukan nauyinsa. In ya kwana uku sai a ɗauki gatari a bashi, shi ma ya shiga gari ya nemi abinci. To shi wannan Abdullahi ɗan Jud'an ya kasance yana ɗaukan nauyin baki, haka yake yi. Wa yafukkul ani, duk wanda yake cikin halin bauta sai ya biya ma kuɗi, sai ya fanshe ka, sai ya ce ya yanta ka a lokacin jahiliya. Wa yut'imu ta'am, yana ciyar da abinci. Mutumin kirki ne. Sai aka ce ya Rasulullah, ya rasu ne kafin a aiko ka matsayin annabi, ayyukan alheri da ya za su amfane shi?
Ko ba haka ba? Ya taimaki mutane, ya taimaki, ya yi abubuwa. Ga amsan manzan Allah.
Sallallahu.
Annabi ya ce la, duk abin da ya ba zai amfane shi ba tunda bai da imani. Tunda bai da me? Lokacin bai da imani, bai imani da annabi ba. Da haka abin da ya ba zai amfane shi ba. Li'annahu lam yaqul yawman min ad-dahr, bai taɓa buɗe bakinsa ya ce ba rana guda ya ce rabbi ghafirli khati'ati yawmiddin, ya Allah ka gafarta min laifina a filin alkiyama, bai taɓa faɗi ba. Wa kadhalika, dai haka al'amari yake, law iftada bi mil'il ardi dhahaban, kai ko zaka ba Allah cikin duniyar nan na zinari fa, in dai ka mutu a kafirci ka tafi kenan. Wala yuqbalu minha adalun, Allah ce ba a karɓan wani fansa, wala tanfa'uha shafa'a, ko wani ceto bai amfanan mutum, ya riga ya tafi kenan. Eh, wani wuri Allah ya ce yinin da la bai'un fihi wala khilal, yini ne wanda babu wani kasuwanci a ciki, babu wani abota. Allah ta'ala ce innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu.
إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم.
Allah ta'ala ya faɗi cikin wata aya daban ya ce innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafircewa Allah, law anna lahum ma fil ardi jami'an, idan duk dukiyar da ke bayan ƙasa tasu ce, to bayan cewa dukiyar bayan ƙasa duka tasu ce, sai ce wa mithluhu ma'ahu, banda ita ma suna da wata irin ta kamar wannan, duk gaba ɗaya liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyama, dan su kwaci kansu a azabar ranar tashin alkiyama, ma tuqbila minhum, Allah ba zai karɓa daga wurin su ba, walahum azabun alimun, suna da azaba mai radadi ranar tashin alkiyama a filin alkiyama. Allah ka tsare mu ka sa ba mu ba ne.
Amin.
Don haka Allah ta'ala a nan sai ce innal ladhina kafaru wa matu wa hum kufaru, lalle waɗanda suka kafircewa Allah suka mutu suna kafirai, to lalle lan tuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaba, Allah ba zai karɓa wa ɗayan su ba ko da cikin bayan ƙasa na zinari, ko da ya nemi wato fansa da shi, ko ya nemi ya fansa, Allah baya so, Allah ta'ala ba zai karɓa ba. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ba mu wani labari, ruwaya Anas dan Malik, cewa yi uta bir rajuli min ahli aljanna, ranar tashin alkiyama za a ɗauko ɗan aljanna, wa yaqulu lahu, sai Allah ya ce masa, yabna adam, ya kai ɗan adam, ɗan aljanna fa, sai Allah ya tambaye shi, kaifa wajadta manzilaka, yaya ka samu gidanka na aljanna, ya kake ji?
Sallallahu
Fa yaqulu ya rab, sai ya ce ya Ubangiji, ay rab, khairu manzilin, ai na samu gidan da ban taɓa samun irinsa ba, mafi alherin gida. Fa yaqulu, sai a ce masa, sal wa tamanna, yanzu roki abin da kake so Allah ya ƙara ma bayan wannan gidan, sannan ka yi burin duk abin da kake so zaka gan shi gabanka. Dan aljanna, Allah ka samu ne.
Amin.
A ce mishi ka yi burin abin da kake so yanzu nan a baka. Fa yaqulu, sai ya ce ma as'alu wala atamanna, ya Allah bani roƙon komi, bani burin komi, babu abin da ba a bani ba ya Allah na samu, illa an taruddani ila duniya, in ma dole sai na yi roƙo, ina so ya Allah ka maida ni duniya, fa uqtala fi sabilika, in je in yaƙi dan kare addininka a kashe ni ashara marratin ko ashara mirar haso 10. Muna ganewa? Dan aljanna duk da abin da ya samu a aljanna, amma da ya ga wanda aka kashe shi a wajen yaƙin musulunci, abin da ya samu ya ninka nashi ninkin ba ninkin ba ninki. Yanzu shi ma yana burin a dawo da shi duniya, ya yi mutuwar da ba ta kan gado ba, ya yi mutuwar filin daga. Kuma mutuwar filin dagan ma ya yi so 10, a kashe shi a dawo da ranshi, ya sake zuwa a kashe shi ya dawo da ransa, saboda abin da ya gani yanzu ya ga tabbas, ya zama abin da ake cewa balangada, ya ga ƙuru-ƙuru, ya ga tabbas. Allah ka samu ne za mu shiga aljanna.
Amin.
Allah ka tsare mu daga shiga wuta.
Amin.
Lima yara min fadli shahada, saboda abin da ya gani na falalar shahada. Wa yu'ta bir rajuli min ahli nar, to sai a je dan aljanna a ɗauko dan wuta. Wa yaqulu lahu, a ce yabna adam, ya kai dan adam, kaifa wajadta manzilaka, ya ka samu gidanka na wuta? Fa yaqulu ya rab, sharra manzilin, ban taba shiga gida mai sharrin wannan ba, mafi sharrin gida, ba abin da ke cikinsa sai wahala da azaba. Fa yaqulu lahu, sai a ce mishi taftadi minni bi tala'i al-ard, Allah zai ce mishi idan kana da zinarin duniya, zinarin duniya, duk ƙasar duniya mai da maka zinari, za ka iya fansan kanka yau ka rabu da wannan gida? Ka ba da dan ka rabu da wannan gida da kake ciki? Wa yaqulu na'am, ya ce ya rab na'am, in dai ka bani ya Allah zan ba da in fanshi kaina. To bari ka ji abin da za a gaya masa. Wa yaqulu, sai Allah ya ce kazabta, ƙarya kake. A duniya so nawa aka wuce da roba gaban ka kaki sa komi? So nawa aka rataye account number a masallaci kaki sa komi? So nawa ka wuce ana ginin masallaci, makaranta, ka yin komai? Ko ba haka ba? Ce ƙarya kake yi, ba yi za ka yi ba, ko an baka ba ka yi. Kazabta, ƙarya kake yi. Kada sa'alaka ko kada sa'altuka aqalla min zalika wa aisar. Allah ce na tambayi ka ba da karanci wanda bai kai wannan ba, ka ki ba da a duniya. Ba a tambaya ba? Ko ɗazu nan malam bai yi bayani ba akan a ba da taimako? Ɗazu ɗazun nan ai masallaci bai tafiya sai da kuɗi ko? To ɗazun nan aka gama tara kuɗi. Ƙarshe da zaka duba abin da aka tara da la'asar ɗin, da wuya in ya kai miliyan 10. Ka gan mu da yawa mu kasa tara miliyan 10. Eh? Haka ko ranar juma'a me muke tara? In naira biyar biyar ne, naira hamsin hamsin. Da yawa. Cinkus. Wani ma kuɗin da ya je ba da a shago aka ƙi karɓa, shi zai zo ba Allah sadaka. Ba haka muke yi ba? Halinmu ne ai. Ya uwa, halinmu ne. Allah ya ce mishi ƙarya kake, ko kana da abin da ya baka ba za ka ba da ba. Da haka Allah ta'ala ya ce wa ulaika lahum azabun alim, wannan su suke da azaba mai radadi, wa ma lahum min nasirin, ba su da mataimaki. Ay ma lahum min ahadin yafdihim, ba wanda zai ƙwace su a gaban Allah a filin alkiyama daga azaba Allah ranar tashin alkiyama. Allah muke roƙo ya tsare mu daga azabar wuta.
Amin.
Allah ta'ala ya sa muna da rabo cikin aljanna.
Amin.
To insha Allah ƴan uwa za mu tsaya nan muna cewa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mai tambaya na farko yana cewa assalamu alaikum, Allah ya gafarta mana.
Wa alaikum assalam.
Malam, ina da tambaya.
Na.
Malam, ya halatta in yi sallar tarawih raka'a 11 sannan kuma in na koma gida in tashi da daddaren ƙara yi?
Wannan saɓani ne na malamai. Wasu sun kafa hujja da hadisin Aisha cewa a sallar dare ba a wuce raka'a 11. Wasu kuma sun kafa hujja da faɗin Allah ta'ala ko wancan ɗaya hadisin da aka ce salatul laili masna masna. So duk wanda fahimta ka ta karkata akai ka yadda da shi zaka iya yi. Amma dai ni ina kan fahimta wanda suka ce a tsaya kan raka'a 11, domin sallar nafila abin da tafi nema yawaita sujada mai tsawo da yawaita ruku'u mai tsawo tafi buƙata da kuma karatu mai tsawo. Wallahu alam.
Sai mai tambaya na gaba yana cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Amin wa iyyakum.
Malam, ya halatta a ba mace zakka?
Na'am, Allah ta'ala ya ce mutane takwas ake ba zakka, na ɗaya sai kira talaka. Talakan nan ko namiji ko mace. Akwai inda ba mace ta fi cancantan zakka, matar da mijinta ya mutu. To ta fi cancantan zakka ma fiye da waninta, saboda ita tana da raunin da take buƙatar mai taimako. Ana ba namiji zakka, ana ba mace zakka, sai dai ba za ka ba matarka zakka ba. Domin ita ciyar da kai, ciyar da ita yana wuyanka. Ka san wasu da wayo in suka tashi zakka sai su ba ƴan uwansu kaɗai na jini. Kamata ya su ƴan uwanka kai musu kyauta. Misali kana da miliyan 40, za ka fidda zakka miliyan 1. In dai kana iya fidda zakka miliyan 1, su ƴan uwanka kana iya ɗan cire miliyan 4 ka ba su.
Ƙwarai.
Ko biyar su ɗan raba. Kaji. Allah ne ya ga cewa kai ne ka dace ya baka ka ba su, sai ya baka. In ka ki ba su zai karɓa ya ba wani, sai ka zama kai ake ba. Allah ya gyara zuciyarmu. Na'am.
Sai mai tambaya na gaba yana cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya saka wa malam da alheri.
Amin wa iyyakum.
Malam, tambaya na shi ne, akwai annabawan da aka ce Allah ya ɗauke su zuwa sama. Shin suna raye ne ko sun mutu, kuma zan iya sanin su?
Annabin dai da muke da tabbaci shine Annabi Isa. Shi kuma yana nan da rayuwarsa, ba mutuwa yayi ba. Allah ya ce bai mutu ba. Na'am, je gaba.
Sai mai tambaya da na kusa da na ƙarshe yana cewa assalamu alaikum. Malam, menene bambancin Allahu akbar da Allahu akbar?
To a lafazin da na ɗan ji in na gane duka kuskure ne. Allahu aku Kuskure ne, Allahu aka kuskure ne. So masu kiran sallah sai su kiyaye, ba ca aku ba don ma bace, ba rufu'a bace wurin. Sannan ba fataha bace, ba ca aka dauri ne, ak Allahu ak ak dauri ne, wallahu alam. Na'am. Ak daura kafin din ake, akbar akbar, ba aku ba, ba aka ba, akbar ak, wallahu alam. Sai a samu, yana daga cikin abin da ya kamata kaman kwamitin masallaci, jagororin masallaci, limamai, lokaci bayan lokaci ana janyo malamai, malami ya zo ya samina akan kiran sallah. An gane samina akan kiran sallah da iqama, mutane su koya, a yi theory, a yi practical, saboda a gane. Don wani za ga ana tada iqama kawai sai dai kawai a mai kara a sallah, amma bai tara ta daidai ba, iqama ba ta tashi ba. Mu je gaba. Na.
Sai mai tambaya na ƙarshe, tambayoyi gare shi guda biyu. Na farko yana cewa, assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam.
Akwai mutum ne ya manta azumi guda biyu na farilla, sai bai tuna ba sai a cikin watan azumi, cikin wannan watan azumi sai aka tuna mai ai ana bin shi azumi guda biyu dalilin rashin lafiya. Menene hukuncinsa? Sai tambayar shi na biyu yana cewa
Tsaya mu gaba ɗaya. A taƙaice, idan ka samu kanka a mantuwa, domin ba a kama mutum in yayi mantuwa, in Allah ya kai mu bayan sallah da muke ciki, Allah ya raya muka kai kana da rayuwa, sai ka rama azumin ka iya guda biyun da ake binka. Allahu a'lam. To yi na gaba.
Sai tambayar shi na ƙarshe yana cewa, malam, menene sunna? Saboda yan izala suna gani su ne yan sunna kaɗai.
To ba 'yan izala ba ne kaɗai 'yan sunna, amma 'yan izala Ahlus sunna ne. An lura, amma cewa su kaɗai ne Ahlus sunna ba daidai ba ne. Akwai ƙasar da ma ba a izala kwata-kwata. Ita izala ƙungiya ce ta wa'azi. Ƙungiya ce ta me? Ta wa'azi. Izalatul bid'a wa iqamatis sunna. Ƙungiya ce ta wa'azi. In kana so ka shiga, in baka so ka bari. Sannan kuma shiga ƙungiyar izala ba shi ke tabbatar da kai Ahlus sunna ba ne, ba shi ke tabbatar, aikin ka zai tabbatar. In ka yi aikin Ahlus sunna to ka zama Ahlus sunna. Ko da kana izala, in ka saba wa sunna baka zama mai ba, ka zama Ahlus sunna ba. Kuma ko da baka izala, in kai riko da sunna, me sunanka? Ahlus sunna. Mun gane inda abin yake, wannan shine adalci. Abinda ake cewa sunna shine ma udifa ila nabi, abin da aka jingina wa annabi, aka ce annabi ya ce, min qaulin wa fi'lin, ko dai aka ce annabi ya furta ko kuma ya aikata a aikace, au taqririn, ko kuma an yi wani abu a gabansa ya gani bai hana ba. An yi a gabansa ya gani ana yi ko bai hana ba, dan annabi bai tabbatar da mutane kan banna. In dai banna ce zai ci a bari. Shi zaka ce au taqririn. Wasu ma suna karawa au wasfin khalqiyin au khuluqiyin. To ko da ukun na farko muka ɗauka da yawa, misali idan aka tambayi mai yin maulidi, ina ka samo maulidi na, maimakon ya ce eh a littafin Bukhari ko a Muslim ko a Halari ma, sai kama cewa ina annabi hana. Kaga ba shine tambayar ba. Mecece tambaya? Ina annabi yayi shine addini. Ma udifa, abin da aka jingina wa annabi yayi, an lura yayi. Abin kuma da bai shafi addini ba, rayuwa ya shafa, misali kamar sawa carpet gidanka, ka sa carpet, da wanda ya sawa carpet gidansa da wanda ya sa tabarma ba su da bambanci a wurin Allah. Gidan da ake tsoron Allah shine gidan da mu wannan halal ne. Kamar wanda ya ci dan wake da wanda ya ci shinkafa da wanda ya ci gurasa, ai ba bambanci. Ra'ayi ne wannan, halal ne. Duk abin da kuke so ku ci a matsayin mai halal ku je ku ci. Wannan ba addini bai da mashiga nan. Bari a ce a'a to ai kai ma annabi bai ci dambu ba. Eh to ai ba abincinsa ba ne. An lura, ba abincinsa ba ne, ba haka ake nufi ba. Abinda aka yi a matsayin aikin bauta, misali sallah, duk abin da za ka kawo a sallah sai idan annabi ya yi. Tunda shi ma maulidi bauta ce, sai in annabi ya yi. In annabi bai yi ba to a aje ta gefe, sai inda aka samu dalili. An gane abin da ake nufi da sunna? Abin da annabi ya yi a matsayin bauta, a matsayin ibada, annabi ya yi wannan aikin a matsayin ibada, an ga yayi, in aka yi ya zama sunna. To kai ma duk wata ibada da za ka yi sai ka kawo inda annabi ya ta, in dai a matsayin ibada za ka yi ta. A matsayin me? Ibada. Kaman tarawihi, kaman tahajjudi, ai ibada ce ko? Sai ka ce annabi yayi ga wuri kaza ga wuri kaza, sai kawo hujja. Wallahu alam. Wannan dai shine ake cewa sunna a takeice, magana ce mai tsawo. Na.
Sai takardar mu na ƙarshe yana cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, da fatan kawo da lafiya.
Lafiya alhamdulillah.
Malam, don Allah a ƙara mana bayani ko jan hankali akan masu cewa ba za su ɗau azumin Ramadana ba sai sun ga wata da idonsu, ko kuma sai wasu malamansu ko shehunansu da suka yarda da su sun ce musu sun gani ko sun ba su umarni.
To abinda nake faɗa wa mutane kullum ku sani shine ba ku iya shiryar da wanda Allah bai shirye da shi ba. Yau da za a faɗa a rediyo a ce mutanen ƙauye kaza, BBC fa, kun dai san BBC a gidan rediyon arna ne ko?
Ƙwarai.
Murya Amurka gidan rediyon arna ne ko? To waɗannan arnan yau da za su fito su faɗa cewa ƙauye kaza jirgi ya kai harin bom, duk mutanen ƙauyen sun mutu. To kuma shi ƙauyen su ne, yanzu ya yarda da waɗannan arnan, gobe zai shiga mota da safe kama hanyar gida ko cikin daren nan. Yanzu kaga arna sun ba da labari ya me?
Ya gaskata.
Ya yarda, amma ƴan uwansa musulmi sun ba da labari bai yarda ba. Zamanin manzon Allah Abdullahi dan Umar yake ba mu labari ya ce tara annasul hilal, mutane sun yi cincirin don ganin wata, ana ta leƙe ana kallo.
Sallallahu.
Annabi yana wurin bai gani ba, Umar yana wurin bai gani ba, Abubakar yana wurin bai gani ba. Abdullahi dan Umar sai ya ce fa akhbartu an-nabiyya anni ra'aytu, sai na ba annabi labari ni na ga watan gashi na gani. Fasama, annabi ya yadda yayi azumi, wa amara nasu bi siyami, kuma ya ce mutane su ɗau azumi. Idan an cewa annabi an ga wata ya yadda, kai waye? Eh, kai kuma awa. Kuma bare wannan ina ga ai an ɗauka tare da ɗariƙa da izala, ai an ɗauka tare. Sai dai irin 'yan gargajiya, ka sa akwai 'yan gargajiya irin gidadawan nan. A wannan ba a kula su, gidadawa ne haka suke. Eh, suna ƙaryata wai ganin wata, wai wannan ganin rediyo ne. To labari nawa rediyo ya bayar ka yadda? Eh? Kai da kanka kace gwamnati ta ce gobe kada a fito waje. A ina ka ji? A rediyo aka faɗa, me yasa ka yadda? Ka fito mana. Ashe kana da hankali. An lura? So kawai idan mutum ba zai bari ba ya ci gaba da yi, sai dai idan ana gwamnatin musulunci za a kama shi a bashi kashi. Yanzu garin nan da akwai hizba, idan aka samu irin waɗannan fitsararrun sai a kama su a ladabtar da su. Ko da ai bulala 20 20 aka yi musu sai a rage, kuma a riƙe su a ofis a hana su cin abinci sai dai sun ji yunwar. An lura ko? Wannan shine, wallahu a'lam. Allah ya gyara zuciyarmu.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك.